Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji Rasha ta kai harin makamai masu linzami birnin Kiev inda mutum 10 suka mutu, sama da 100 kuma sun jikkata. China ta gargaɗi Amurka kan sabon yaƙin kasuwancin da ta kaddamar na ƙarawa ƙasashe haraji. Kuma harajin na wato kuma Najeriya na daga cikin ƙasashen da harajin ya shafa.
Wannan zai sa kaya da ke fitowa daga Najeriya su yi tsada. Wannan zai sa wanda suke sayan kaya daga Najeriya su duba wasu ƙasashe wanda suke kawo kayan mafi sauƙi. To wannan ba ƙaramin illa zai kawo ma arzikin Najeriya ba.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Ma'aikata na ƙorafi kan wahalar da suke sha sakamakon gyaran hanyar Maraba zuwa Kefi a Nasarawar Najeriya.
Yanzu hanyar nan na Maraba, in ka bi ta baya ma sai ka samu wani lokaci gwara maka ma ka bi wannan hanyar da ake gyaran. A cunkushe akwai wata rana har kusan ƙarfe 1 wannan cunkoson ya kama mu, kuma wannan hanyar ita ce kadai muke bi zuwa wurin aiki.
To shirin ya ƙunshi waɗannan da wasu rahotannin, amma za mu fara da labaran duniya tare da Rabi'atu Kabir Runka.
Jami'an Ukraine sun ce akalla mutane 10 ne suka mutu yayin da 100 suka jikkata sakamakon harin makami mai linzami da Rasha ta kai kan wani wurin baje kolin fasahar jirage marasa matuƙa a wajen birnin Kiev. Wasu daga cikin masu ruwa da tsakiya ɓangaren tsaron Ukraine sun riƙa ba da sanarwar suna raye, sai dai wakilin BBC ya ce harin zai iya zama babban koma baya ga ɓangaren kera jirage marasa matuƙa a Ukraine. Har-haren dai na zuwa ne bayan da Ukraine ɗin ta yawaita amfani da jirage marasa matuƙa wajen kai hari lungu da saƙo na Rasha. An yi wa mutum na farko allurar gwajin rigakafin cutar Ebola, wato rigakafin cutar Ebola da aka samar domin yaƙi da nau'in cutar da ke yaɗuwa a yankin tsakiyar Afirka. Mutumin mai shekara 37 ya karɓi allurar ne a Oxford, inda aka samar da ita cikin makonni 8 kacal.
Those taking part will not be given Ebola.
Wakilin BBC ya ce mutanen da za a yi gwajin rigakafin kansu ba za su yi huɗa da masu cutar Ebola ba, maimakon haka masana za su nazarci yadda garkuwar jikinsu ke amsa allurar, domin haka zai ba da haske kan ko rigakafin na iya kare mutum daga kamuwa da cutar. An yi amfani dai da irin fasahar da aka yi amfani da ita wajen samar da allurar rigakafin cutar corona wadda aka yi wa ɗaruruwan miliyoyin mutane a lokacin annobar. China ta gargaɗa Amurka kan fara sabon rikicin kasuwanci bayan da gwamnatin Trump ta sanya wa ƙasashe sama da 60 sabon haraji. Amurkar ta ce ta ɗauki matakin ne saboda ƙasashen sun kasa yin abin da ya dace wajen shawo kan matsalar tilastawa mutane yin aiki. Sai dai ƙasashe ƙawayen Amurka sun ce hakan ya saba ƙa'ida. A watan Fabrairu ne kotun kolin Amurka ta yanke hukuncin cewa tsarin biyan harajin da shugaba Trump ya sanya a baya ya saba kundin tsarin mulkin ƙasar. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar Tarayyar Turai ta zargi masu manhajar TikTok da gazawa wajen kare yara daga cutarwa, inda suka ce akasarin yara da ke amfani da shafin na fuskantar hantara da kuma cin karo da miyagun mutane masu cutar da su. Hukumar ta ce ya kamata a tabbatar da cewa babu wanda zai iya alaka da yara a shafin sai wanda aka baiwa izini. Babbar mai kula da ɓangaren ci gaban zamani ta hukumar, Henna Virkkunen, ta ce bai kamata a ce yaro sai ya ga dama ne za a kare shi ba, a maimakon haka ya kamata a kare su ne da zarar suna kan manhajar. TikTok ya ce zai yi nazari kan bayanan na Tarayyar Turai domin ganin yadda za su haɗa hannu wajen gyara lamarin.
If the findings are confirmed, the EU can slap a fine of
Wakilin BBC ya ce idan rahoton na EU ya zama gaskiya, hukumar za ta iya cin tarar TikTok na kuɗi masu yawa da za su kai kashi 6 na jimlar kuɗin da yake samu a shekara. Jagororin zanga-zangar da matasa ke yi a Indiya sun ce gwamnati ta nemi su ba ta sa'o'i 24 domin ta ba su amsa kan buƙatar su ta neman ministan ilimi ya yi murabus. Hakan na zuwa ne bayan tattaunawar da aka yi tsakanin wakilan masu zanga-zangar jami'an gwamnati a birnin Delhi a yau Juma'a.
This was the second meeting in 5 days, a sign that
Wakilin BBC ya ce wannan shine zama na biyu da aka yi a cikin kwana 5, hakan ne kuma ke ƙara nuna yadda gwamnati ta matsu ta kawo ƙarshen zanga-zangar. Lamarin da ya zama babban ƙalubale ga gwamnatin Indiyar, wadda tun farko ta yi ƙoƙarin yin watsi da batun. A ranar Litinin 'yan sanda a Delhi sun tarwatsa masu zanga-zangar da suka yi yunƙurin isa harabar majalisar dokokin ƙasar, lamarin da ya jikkata mutane da dama. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Rabi'atu Kabir Runka da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila wasu kuka ji labaran duniya, China ta gargaɗi Amurka kan fara sabon yaƙin kasuwanci bayan shugaba Trump ya kakaba haraji kan ƙasashe sama da 60. Washington ta ɗauki matakin kan ƙasashen sakamakon gaza magance matsalar sanya mutane aikin dole. To sai dai kuma ƙasashe aminan Amurka sun soki wannan harajin. Ga rahoton Raliya Zubairu.
A watan Fabrairun da ya gabata ne kotun ƙoli ta ƙasar Amurka ta yanke hukuncin cewa tsarin harajin da shugaba Trump ya aiwatar a baya ya saɓa wa kundin tsarin mulkin ƙasar, kuma a cikin watanni 5 da suka gabata ne fadar White House ta fitar da wani sabon tsari. Ƙasashen da wannan tsari ya shafa dai sun haɗa da Birtaniya da China da kuma Tarayyar Turai, inda aka ƙara musu harajin kashi 10 cikin 100, yayin da sauran an ƙara musu harajin fiye da kashi 12 cikin 100 akan kayayyakin da ake shigowa da su cikin Amurka. An dai bullo da wannan sabon tsari ne akan zargin da ake wa abokan hulɗar kasuwancin Amurka akan cewa sun kasa ɗaukar matakin shawo kan matsalar tilasta ma'aikata yin aikin dole. Sai dai babbar jami'ar kula da harkokin ƙasashen waje na Tarayyar Turai, Kaja Kallas, ta yi watsi da zargin.
What I've heard also, the argumentation behind that it's forced labor.
Ta ce, na ji ana cewa wai ana tilasta ma'aikata yin aiki a wannan yanayi, amma ba za a iya cewa hakan ya shafi Tarayyar Turai ba. Idan a kwatanta dokokinmu na ƙwadago da na Amurka, za a ga cewa muna da ma'aikata da ke samun hutun da ake biyan su albashi, kuma ma'aikatanmu na aiki ne cikin wani yanayi mai inganci. A don haka wannan zargi ba shi da tushe. Gwamnatin Birtaniya dai ta bayyana cewa kamfanonin ƙasar ba za su fuskanci wani sauyi ba dangane da yawan harajin da ake sanya musu. Haka kuma ƙasashe irin su Brazil da Australia sun bayyana sabon tsarin a matsayin abin da ba shi da hujja. Ita ma gwamnatin Japan ta nuna rashin jin daɗinta akan sabon harajin.
A gaida Raliya Zubairu. To Najeriya na daga cikin ƙasashen da sabon harajin na Amurka ya shafa. Ga kuma Aisha Aliyu Ja'afar da ƙarin bayani.
A cikin wata sanarwa da hukumar kula da manufofin kasuwancin Amurka a ƙasashen waje ta fitar, Najeriya na daga cikin ƙasashen da aka sanya wa harajin kashi 12.5 saboda bata abin da Amurka ke kallo a matsayin ƙoƙarin haramta shigar mata da kayayyakin da aka samar ta hanyar aikin tilas. Yayin da sauran ƙasashen da suka amince da haramta aikin tilas za su fuskanci harajin kashi 10 cikin 100. Injiniya Yabagi Yusuf Sani masanin tattalin arziki ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya.
Wannan karin wato harajin ina gani kamar abu ne wanda yake kalubalantar Najeriya. Wannan zai sa kaya da ke fitowa daga Najeriya su yi tsada, kuma idan suka yi tsada wannan zai sa wanda suke sayan kaya daga Najeriya su duba wasu ƙasashe wanda suke kawo kayan mafi sauƙi. To wannan ba ƙaramin illa zai kawo ma arzikin Najeriya ba. Saboda yadda kika sani, arzikin Najeriya ya dogara ga adadin dola da muke samu. To idan ba mu samu wannan kuɗin shiga ba na Amurka, to wannan zai raunana ita kuɗin namu naira. To kenan zai kawo tsadan rayuwa. Masu zuba hannun jari ma a Najeriya kila ma su ma za su rage abin da suke kawowa na investment.
Dalilin da shi shugaba Trump ɗin ya bayar shine kan cewa waɗannan ƙasashe suna shigar da kayayyakin da aka samar da su ta yin aikin tilas. Shin me hakan ma yake nufi?
Kin san sanin siyasa na duniya ma gaba ɗaya, akan nemi wasu abubuwa da za a yi amfani da su na cima buri na wani abu daban wanda kila ba manufan kenan ba.
Wato kana ganin kuma a Najeriya ba a wannan aiki na tilas kenan?
In ka dubi arzikin ƙasar Najeriya kuma a mawuyacin hali da jama'a suke ciki, za a ce akwai abin da ya kama da haka. Because za a ga akwai kamfanoni da suke sarrafa abubuwa da suke kai ma Amurka.
Amma za a ga yaran da ba su kai shekaran da ya kamata a ba su aiki ba, sai ga suna cikin aikin. Sannan kuma akwai dokoki na labor union wanda yake za a iya cewa ba a kyautata ma su mutanen kwadago da abun nan ba.
Shugaban hukumar kula da manufofin kasuwancin Amurka ƙasashen waje, Jamieson Greer, ya ce harajin baya-bayan nan na da nufin baiwa gwamnatocin ƙasashen da aka sanya su ƙwarin gwiwar ɗaukar ƙwararan matakai na hana yin aikin tilas. Injiniya Yabagi Sani ya kuma ce domin kaucewa ko rage tasirin harajin, akwai buƙatar gwamnatin Najeriya ta ɗauki matakai.
Ya kamata Najeriya da Amurka su zauna a yi tattaunawa domin kare muradin Najeriya. Na biyu kuma, ya kamata Najeriya ta inganta wato dokoki da tsarin kare hakkin ma'aikata da tabbatar da a bunkasa yadda za a yi a samu waɗannan kayayyaki, saboda idan Amurka ba su suka ce za su laka ma Najeriya wannan haraji, to ana iya duba sauran ƙasashe, ai ƙasashe kamar Turai ko Asiya ta gabas da gabas ta tsakiya.
Ƙasashe da dama dai na ta nuna rashin jin daɗin su game da wannan mataki, inda Brazil da Australia suka ce babu wani dalili na sanya musu sabon harajin, yayin da Japan da New Zealand suka bayyana matakin a matsayin abin takaici. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da faɗaɗa rundunar soji a shiyoyin ƙasar daga 8 zuwa 12. Mai ba shugaban shawara kan harkokin labarai Bayo Onanuga shi ne bayyana a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce shugaban ƙasar ya kuma amince da ɗaukar ƙarin sojoji dubu wato 28 tare da sayan muhimman kayan yaƙi da inganta jin daɗin sojoji da kuma sabunta kayan aikin rundunar. Gwamnatin ta ce za a kafa sababbin rundunonin ne a Makurdi da Ilori da Jalingo da kuma Benin. Muhammad Annur Muhammad ya tattauna da Group Captain Sadiq Garba Shehu mai ritaya, mai sharhi kan harkar tsaro a Najeriya.
Duk da dai sojoji ba su cika son faɗa ba, amma lokacin gwamnatin Buhari alƙalamukan da suke su na ƙarshe shine lokacin da Minista Magashi ya ce da sojan ƙasa da sojan ruwa da soja na sama a lokacin ana da 230,000 gaba ɗaya, da soja da na sama da na ruwa da na ƙasa. To yawanci dama sojan ƙasa su suka fi yawa. To daga wancan lokaci zuwa yanzu a gaskiya ba wani ƙari aka yi ba. Sai aka ce to a lokacin nan ma kuma muna da division division division, muna da guda takwas kenan, yanzu ana so a kai su 12. Tsarin sojan mu irin na America ne, irin na Ingila ne. Idan ka ce division, kana neman soja akalla 10,000 zuwa 20,000 da sojoji da hafsoshi kenan, runduna kenan. Ba mu zo kan maganan kayan aikin su ba. So kaga idan muka duba a wannan lokacin duka duka division takwas ɗin da muke cewa, idan zaka samu division cikakke ko runduna cikakke, wato wannan takwas ɗin ma ba su kai uku ba, sannan da kayan aiki. To kuma an sha ji ko ministan tsaro kwanan nan ya yi magana cewa sojan Najeriya, kafin a yi wannan maganan kenan, ba su da kayan aiki. So in ka duba irin wannan, duk da an yarda cewa ba isassun soja, ina ganin abin da ya kamata a yi shine a cika waɗannan rundunonin da yanzu ake da su.
Yanzu kana ganin kamar wannan bayanin da ita gwamnati ta yi abin da ake buƙata kenan, ko kuma ba hakan ake buƙata ba?
Gaskiya ba shi ake buƙata ba.
To me ake buƙata?
Abin da ake buƙata shine rundunan da ake da su yanzu guda takwas ɗin, a cika su a cikan yawan mutane da yawan kayan aiki. Kayan sadarwa ne, motoci ne, waɗanda yake rundunonin namu ba su da shi. So idan ka zo ka sake yin wasu rundunoni kuma su wanda ba su da ƙarfi, to kaga an ce abin da Hausawa suke cewa wai kaza kaza biyu ta gaza romo kenan.
Idan har za a samar da isassun jami'an tsaron, musamman su na sojojin da kayan aiki, akalla kamar guda nawa ya kamata a ce Najeriya tana da sojojin nan?
In muka duba abun irin aikin tsaron da ke gaban Najeriya, irin girman ƙasan, irin yawan jama'an take da shi, 230,000 muke da shi, idan ka linka shi so biyar ko so takwas ma a gaskiya bai yawa ba. Kuma wannan rashin sojojin a gaskiya yana cikin, ba shi kaɗai ba ne, amma yana cikin abin da ya sa faɗan nan da Boko Haram da bandit yake tafiya. In ka kula abin da ke faruwa, su 'yan majalisar mu yanzu idan aka yi wani attack, aka kai hari a Zamfara, sai ka ji an ce a wurin majalisa shi dan majalisar da ke goyon bayan Zamfara ya ce yana kira ga gwamnati a kwaso sojoji a kai Zamfara. Sai a kwaso sojojin da suke Katsina sai a koma da su Zamfara.
Kaga an yi bonono kenan. Can kuma sai ka je 'yan mutanen nan sun sake kai hari a Katsina inda aka tashi, saboda sojojin ba su da yawa.
To ina batun rashin haɗin kai tsakanin hukumomin tsaro?
A shiri irin na dimokuraɗiyya, sa wannan su yi aiki tare ɗin su dinga haɗin kai ba ma haƙƙinsu ba ne, haƙƙin su masu madafan iko ne, that is 'yan siyasa wanda aka ɗora. To amma a gaskiya kuma ka ƙara kawo wani magana wanda yake me muke samu a Najeriya, sai ka ji an ce an ɗora mutum ministan tsaro, amma a gaskiya baya da wani ƙarfi akan sojojin a yadda suke aiki. Shi kuma shugaban ƙasa saboda sha'anin tattalin arziki, sha'anin siyasa, baya da lokaci kuma baya da experience ɗin ma da zai duba waɗannan abun nan ɗin. So idan ka sa hafsoshin sojoji wanda ba sa aiki tare, sun ƙi su yi aiki tare, kai aikinka ne, kai da aka zaɓa, kai da ake ce ma commander in chief, wato kwamandan rundunonin sojojin Najeriya, kai ne za ka sa dole nan su yi aiki tare. In ba su yi aiki tare ba, yadda ka ɗora mutum a ofis kana da dama kuma ka cire shi. Akwai wanda za su yi aiki tare. Wannan riƙe sojojin a tabbatar sun yi aiki shine a gaskiya kusan bamu da shi a Najeriya.
Group Captain Sadiq Garba Shehu mai ritaya kenan, mai sharhi kan lamuran tsaro a Najeriya. To yanzu ƙarfe 3 ne da kwata a Najeriya da Nijar. Wannan shirin yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku isa mu ta intanet a bbchausa.com. To bari.